Malam yana gaya mana, ya ce, la dara limar'i ba'da al-maut yaskunuhu illa allati kana qabla al-maut yabniha, faman banaha bi khair taba maskanuhu waman banaha bi sharr khaba bariha. Allah ya kiyaye mu. Wai mutum ba shi da gida bayan mutuwa da je zauna ciki, she dai wanda ya gina shi kafin ya mutu. She dai wanda ya gina shi kafin ya mutu. Gidan da zaki gina kafin ki mutu, shi zaki zauna ciki. Daga duniya nan ga ake aika fan, cikin duniya nan ake aika gado, duniya nan ake aika ese, duniya nan ake aiki kwanciyar hankali. Shi yasa mala ya ce, faman banaha bi khairi taba maskanuhu waman banaha bi sharri khaba bariha. Faman banaha bi khair, wanda ya gina gidan da alkhairi, taba maskanuhu, to mazaunin shi ya ji daɗi. ‘Yar uwa, gina kabarinki da alheri, gina kabarinki da kalmomi masu kyau, gina kabarinki da adalci, gina kabarinki da Kur'ani, gina kabarinki da ayyuka na ƙwarai. Amma ce waman banaha bisharri, duk wanda ya gina wannan kabarin nan da sharri, khaba bariha. Allah ka kiyaye. Kake gina kabarinki da karya. Ran da kika mutu sunanki biyu, an baki suna, kina da ga an kira ki gawa, kuma an kira ki da halinki. In ke makaryaciya ne, an kira ki da shi. In kina cin bashi baki biya, an kira ki da shi. In kina cin mutunci, an kira ki da shi. In ke mutumiyar Allah kuma ne, an kira ki da shi. Shi yasa gina kabarinki da alkhairi, ki ji daɗin kwanciya. Amma duk wanda bata gina kabarinta da alkhairi ba, mallace Allah ya kiyaye. Tabewa da khasara. Shi yasa Allah ya halicce mu ne don shi yasa ya gaya mana cikin Suratul Mulk, بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، ya ce tabarakallazi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir, alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-azizul ghafur. Yace madalla albarku su tabbata da Ubangiji, wanda sarauta ke hannun shi, wanda iko ke hannun shi. In kika kwanta baki son ki je bai son ki tashi, baki tashi. Kina son ki zaga zaune, kina son ki tashi, ya ce baki tashi, baki tashi. Wanda ke riƙe bakin mutum a lokacin da yake son yayi magana, mutum na magana kamin ya gani bakin shi na karkacewa ya soma ruyin ruwa. Ba mai wannan shi ajabbar, mai ƙarfi, mai sarki, sarki mai iko, biye da mulk, shi ke da riƙe da dukkan sarauta, hannun shi yake, kuma shi ke da iko akan dukkan komi. Yana da iko kan sarakai, yana da iko kan masu kuɗi, yana da iko kan mai kuɗi. Zai iya yayi abin da yake so, Allah kuma zai iya ya mai wanda yake so, ba mai ce mai komai. Sarki don sarautar shi zai yi abin da yake so don ba mai hukunta shi. Ahkamul hakimin shine Allah, shi kuma zai hukunta shi don shi ke da iko kan kowa da komai baki ɗaya. Allah ce allazi khalaqal mauta wal hayat. Allah ce shi ne wanda ya halicci mutuwa da rayuwa ba don komi ba, domin in jarabce ku a cikin ku wa zai fi kyautata aikinsa, wa zai kyautata aikinsa. Allah ya halicci ni da ke ne don mu kyautata. Ya ruwa kyautata, kyautata aikinki. Kaki bari a kira ki da azzalima, kaki bari a kira ki da muguwa, kaki bari a kira ki mayaudariya, kaki bari a kira ki mai cin mutunci.
Bari a kira ki saliha, mutumiyan kirki. Kamanta, kamanta ki yi aikata abin da Allah ke so, domin wanga rana in ya zo, kuɗi bai karɓan ki, mulki bai karɓan ki, miji bai karɓan ki, kowa bai karɓan ki. Yar uwa, yawaye mu ji tsoron Allah. Jarabta ne Allah ce liyabluwakum, don in jarabce ku. Kun ji daɗin duniya ku manta da kanku, kun ji daɗin duniya ku manta ina kuka fito, kun ji daɗin duniya ku manta, sai ranar da mutuwa zai riske ku gazam tukuna lokacin mutum zai ce ya laitani, ya ce ya kai cona. Ko lokacin mutum zai ce rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaka wa akun min as-salihin. Allah kiyaye mu cikin waɗannan mutane. Sai ran da mutuwa ya zo, shi ran da mutum ya ga azaba zai ce ya rab, da ka jinkirtar da ni, ka bani wani second, ka ban wani lokaci, zuwa lokaci kadan kaka bani ma da yawa, in zamo mai gaskata magananka, in zamo mai maka biyayya, in zama mai maka sadaka, kuɗin zan bar tara shi, in cire, in ciyar, in ciyar do in samu abin da kake so, in zamo cikin mutanen kirki. Insha Allah ya ce ina walan yu'akhkhir Allahu nafsan iza jaa ajaluha. Allah ya ce sam, ai Allah bai taba jinkirta ma wata rai a lokacin da mutuwa ya zo mata sam. Kina da maganar da ya kamata ki faɗi, in kina da shi tun yanzu ita gaya ma yaran kiyo, in kina da wani magana ita gaya ma wanda ya kamata ki gaba ki gaya ma, don baki san ta ina mutuwan za ta riske ki ba. Baki sani bisa ne, kasa ne, hagu ne, dama ne, cikin kwana ne, ko kin fita ne, ko da ciwo ne, ko da lafiya ne, yar uwa baki sani ba. Shi sa tun da sauri yi biyayyan Allah, yi ma Allah abin da Allah ke so. Qaddimu li anfusikum, yin maza ki kaddamar da kanki abin da zai fi miki alkhairi. Ba su tsawaita zance na, wanga shimfida ne, ina tunasar da kaina, ina tunasar da ke, kamar muna da wurin zuwa, muna da wurin tafiya. Shi yasa yi bautan Allah da gaskiya, yi biyayyan Allah da gaskiya, don Allah ya halicce mu da gaskiya, ya yi kasa da bisa da gaskiya. Allah ya fi muna, ya ji kan dukkan marigayenmu. Allah ya kyautata namu. Kukan kanmu, yi kukan kanki. In mutum ya mutu shi ya ce da nashi, amma ke yi kukan kanki. Ya za ki kare, ya zan kare? Mu dai bi yadda Allah, mu guji duniya. Walal akhiratu khairun wa abqa, walal akhiratu khairun laka min al-ula. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.